Ba zai yiwu kana ruhinka da biyayyanka da ladabinka da komai naka na wata jam'iyya sannan kuma ka ce kana riƙe da jagorancin jam'iyyar mu ta PDP ba.
Honorable Jungudu Haruna Muhammad kenan, sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar PDP a matakin ƙasa, yake feɗe biri har wutsiya. Ka rusa shugabannin jam'iyyar a jihar Sokoto da kuma kafa kwamitin riƙon ƙwarya.
Wannan nasara ba wai ga nasara ce ga jam'iyyar ADC ba kai ko jam'iyyar PDP. Wato nasara ce ga demokradiyya gaba ɗayanta da kuma ɓangaren shari'a. Wato nasara ce ga 'yan Najeriya na dawo da martaba da tunani da kuma kima da suke da shi da suke ganin ya kamata ce ɓangaren shari'a na da
Kotun ƙolin ƙasa ta tabbatar da shugabancin jam'iyyar ADC a ɓangaren Sanata David Mark. Hukuncin da kotun ta yanke ɗazu ƙarƙashin mai shari'a Muhammad Lawal Garba. Kazalika ɓangaren Sanata David Mark na jam'iyyar ADC sun shigar da ƙara ne dangane da cire sunansa daga na'urar zaɓe a Najeriya, wanda hukumar INEC ta yi a watan Maris. Mai saurari, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yasir Sanusi Digar Bakuli nake. Kuma ni ke farin cikin kasancewa tare da ku ta cikin shirin An Ce Kaci. Shirin da ke duba al'amuran da suka shafi fannin siyasa da shugabancin jama'a da tattaunawa da 'yan siyasa a cikin shirin. Kuma shirin na zo muku ne a Facebook da YouTube da kafar yaɗa labarai ta DBM Hausa Gaskiyar Labarai.
Aikin jarida aiki ne da ba a yi da tsoro. Sai kai karatu, kai ilimi, ka samu horo. Sai ka zamo jajirtacce ni na wa ƙwaro. Sannan ka nemo labari ko babu taro. Sai ka faɗawa al'umma masu sauraro. Musamman talakawa a ƙasa masu sauraro.
Ku bari mu fara da jam'iyyar adawa ta PDP a matakin ƙasa da ta sanar da dalilin da ya sa ta rushe shugabannin jam'iyyar a jihar Sokoto da kuma kafa kwamitin riƙon ƙwarya. A cewar jam'iyyar PDP dai, ta ɗauki wannan matakin ne saboda zargin wasu shugabannin jam'iyyar a jihar Sokoto da yawa jam'iyyar zagon ƙasa. A ranar Litinin ne kwamitin zartarwa na ƙasa ya sanar da rushe jam'iyyar ta PDP a jihar Sokoto. A wata sanarwa da sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar ya fitar. Kwamitin riƙon ƙwaryar dai na ƙarƙashin jagorancin Honorable Hayatu Tafida, wanda aka baiwa kwana 30 domin ya shirya zaɓen sabbin shugabannin jam'iyyar. To amma sai dai kan wannan al'amari, mun tuntuɓi Honorable Jungudu Haruna Muhammad, wanda shine kakakin jam'iyyar na ƙasa, kuma ya yi mana ƙarin bayani.
Yana daga cikin abubuwan da muke magana a kai. Ba zai yiwu kana ruhinka da biyayyanka da ladabinka da komai naka na wata jam'iyya sannan kuma ka ce kana riƙe da jagorancin jam'iyyar mu ta PDP ba. Ai amsar da ya bayar da kuma tambayar da kai a nan kaɗai ta isa ta baka dalilan da ya sa aka yi wannan. So magana kuma na cewa ana kotun koli, to idan dama tun can shi biyayyansa tana ga Aminu Waziri Tambuwal ɗan ga Kabiru Tanimu Turaki ne, to ai kaga sake rusa su da aka yin ya ƙara tabbatar maka da cewa muna nan bisa daidai ne, kuma yin hakan ita ce adalci wa ita kanta jam'iyya, domin ba za ka bar wanda baya biyayya wa tsari na shugabanci daga sama ba ka bar mishi shugabanci a jiha. Ba zai yi uwar jam'iyya a sama tana yin dama sannan kuma wani a ƙasa yana yin hannun hagu ba. Bai zama na ana jam'iyya ba kenan. Cikin yanci ne wadda doka ta basu na ƙasa su furta abin da suke so su furta, to amma mu a jam'iyyance bakin alƙalami ya riga da ya bushe.
To anan kuma kotun kolin ƙasa ta tabbatar da shugabancin jam'iyyar ADC a ɓangaren Sanata David Mark. Hukuncin da kotun ta yanke ɗazu ƙarƙashin mai shari'a Muhammad Lawal Garba. Alƙalan sun kuma yi watsi da hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yanke na cewa tsaya inda aka cire sunan shugaban jam'iyyar ADC a ɓangaren David Mark, wanda aka cire daga shafin INEC. Haka kotun kolin ta kori ƙarar da shugaban jam'iyyar PDP tsagin Tanimu Turakiyar shigar gabanta, inda yake ƙalubalantar rushe matakin babban taron da suka gudanar a jihar Ibadan. Saboda haka, kotun ta tabbatar da hukuncin kotun ɗaukaka ƙara da ta yanke na haramtawa PDP a jihar Oyo, tare da tabbatar da tsagin Muhammad Abdulrahman, wanda ke samun goyon bayan ministan Abuja Nyesom Wike, a matsayin halittattun shugaban jam'iyyar.
Da yawan mutane suna da tunani na cewa fa tabbas waɗannan abubuwa da suka faru gaba ɗayansu tun daga farkon su har ƙarshen su siyasa ce, an siyasantar da gaba ɗaya shari'ar, an siyasantar da gaba ɗaya dukkan al'amuran domin biyan buƙatar ita jam'iyya mai ci yanzu, mai mulki. To amma abin da ya bamu sha'awa da mamaki da kuma nuna Dattako da alƙalan suka yi shine sun saba ma tunani na 'yan Najeriya, kuma wannan ya taimaka ƙwarai wurin ceto ɓangaren shari'a gaba ɗayan shi da kuma kima da martaba ta Kotun Ƙolin Najeriya. Wannan nasara ba wai ga nasara ce ga jam'iyyar ADC ba kai ko jam'iyyar PDP. Wato nasara ce ga demokradiyya gaba ɗayanta da kuma ɓangaren shari'a. Wato nasara ce ga 'yan Najeriya na dawo da martaba da tunani da kuma kima da suke da shi da suke ganin ya kamata ce ɓangaren shari'a na da shi. Wanda tabbas suna tabbatar maka da ba wannan hukunci aka samu ba, da hukunci aka samu aka san haka, da wannan zai cire tabbaci da kuma kima da girma da ɓangaren shari'a yake da shi musamman a Najeriya. Musamman kuma ita kanta kotun koli wadda ake ganin duk awala da al'amura suka lalace da aka yi ba daidai ba, to wuri ne da ya kamata a gyara ba daidai ba da aka yi daga ƙananan kotuna. To kaga kenan wannan yana dawo da martaba da kuma hope na 'yan Najeriya cewa eh lallai ƙarshen ta abin da suke kallo gaba ɗaya a Supreme Court ba dole ba ne abin da yake faruwa a ƙananan kotuna ya faru a can wuri. To haka kenan wannan ya dawo da karkashi na demokradiyya da kuma ɓangare na adawa, kasancewar ba wata demokradiyya da za ta ɗore ta yi tasiri kuma ta kawo ci gaba tare da an samar da jam'iyyu da na adawa da kuma adawa ita kanta. To kaga kenan za mu iya cewa wannan ba nasara ba ce ga su jam'iyyu na adawar, musamman APC da PDP, a nasara ce ga ɓangaren adawa gaba ɗaya da kuma ita kanta demokradiyyar gaba ɗayanta. A tabbas kuma kamar yadda kace, yana iya zama barazana gare su ƙwarai, saboda dama akwai Najeriya da yawan su, mafi yawan su waɗanda sun fahimci cewa lallai tafiyar jam'iyyar APC bai musu ba, amma kuma sai kasance sun shiga rudani na samo maimakon ita waccan jam'iyya, ma'ana dai ba su da wani alternative. Amma yanzu abin da wannan ke nuna shine lallai tunda an tabbatar da a sahihancin wannan shugaban waɗannan jam'iyyu da kuma shugabancin su, to haka kenan akwai zamun nan gaba kaɗan, musamman tsarin da jam'iyyar APC ta fitar da shi na abin da suke kira consensus, waɗanda abin da muka fara gani yanzu shine gwamnoni suna shiga ɗakunan su suna rubuta 'yan takarkari tun daga na gwamna har na sanatota da 'yan majalisa da sauransu. Wannan zai haifar da ƙura ƙwarai da gaske, kuma waɗanda wannan abu bai daɗi ba za su buƙaci wasu jam'iyyu waɗanda za su yi takara ƙarƙashin su. Kuma haka waɗannan jam'iyyu guda biyu ko ba kuma za su ba su dama na su zo su yi takara su gwada kwarjinin su ga jama'a, kuma idan suka yi nasara ana tabbatar maka kuma wannan ci gaba ne ga demokradiyya. Abinda ko da yaushe muke korafi da damu nuna damuwa a kai shine wato babu ci gaba ga tsari na demokradiyya idan aka koma tsari na jam'iyya ɗaya.
To yan sadin magana dai suka ce siyasa mugun wasa. To duk dai kan bayanin kotu, an san kotu ta riga da ta yanke hukunci sau uku dangane da shari'o'in da ɓangaren jam'iyyun hamayya na PDP da ADC suka shigar gabanta. Ɓangaren Tanimu Turaki na jam'iyyar PDP ya shigar da ƙara ne kotu, inda yake neman kotun ta fayyace ɓangaren da hukuncin da kotun ƙoli ta yanke, wanda ya ruguza babban taron da ɓangaren ya yi a jihar Ibadan na jihar Oyo a watan Maris ɗin shekarar 2025 da ta gabata. Shi ma ɓangaren Abdurrahman Mamman na jam'iyyar PDP ɗin ya shigar da ƙara na amincewa da shugabancinsa da kuma Samuel Anyanwu da Nyesom Wike ke goya masa baya. Haka zalika ɓangaren Sanata David na jam'iyyar ADC ya shigar da ƙara ne dangane da cire sunansa da hukumar zaɓe ta yi a watan Maris ɗin da ya gabata. Jam'iyyar hamayya ta ADC ta fara neman a gaggauta yanke hukuncin kan zaɓen da take ciki kan shari'ar shugabancinta domin fayyace makomar jam'iyyar tsakanin ɓangaren Sanata David Mark da kuma ɓangaren Nafi'u Bala Gombe. To mai saurare, duka duka abin da ya sauka kenan a cikin shirin An Ce Kaci da yake zo muku a Facebook da YouTube ta kafar yaɗa labarai ta DBM Hausa Gaskiyar Labari. Yanzu kan a madadin dukkanin waɗanda suka taimaka wannan shirin ya zo muku, Yasir Sanusi da Garba nake ke cewa na bar ku lafiya.